Labari da ɗumi-ɗuminsa da za mu kawo muku shi yanzu. Ku gyara zama domin jin wannan ƙayataccen labarin. A yau dai jira ya ƙare, ko mu ce jira ya zo ƙarshe. Domin kuwa jam'iyyar All Progressives Congress (APC) ta sanar da sunan shugaban jam'iyyar APC ɗin na ƙasa, tare da sakataren jam'iyyar na ƙasa, shi ma an fitar da shi a yau. Duka an bayyana sunansu kuma muna ɗauke da sunan nasu. Domin kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya raba gardama, ya naɗa sabon shugaban jam'iyyar ta APC tare da sakataren nasa, magana ta ƙare. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakken rahoton. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto, jam'iyyar All Progressives Congress (APC) ta ƙasa ta sanar da naɗin shugaban jam'iyyarta a yau 3 ga wata. Haka zalika, jam'iyyar ta sanar da naɗin sakataren jam'iyya na ƙasa. A yau 3 ga watan Agusta a garin Abuja, birnin tarayyar Najeriya, an sanar da naɗin tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Har ila yau, an naɗa Ajibola Basiru a matsayin sakataren jam'iyyar APC ɗin na ƙasa, wanda ya maye gurbin tsohon sakatare Iyiola Omisore. Jam'iyyar APC mai mulki ta zaɓi tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar APC ɗin na ƙasa, tare da sakataren jam'iyyar APC ɗin na ƙasa Ajibola Basiru. Jam'iyyar ta tabbatar da zaɓen Ganduje ne a yau Alhamis 3 ga watan Agusta yayin taron masu ruwa da tsakiya Abuja. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, don Allah kar ka manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.